Committees, one headed by former Deputy Governor Alhaji Wakkala, and I was then also a member of that committee to investigate the involvement of the then Emir of Zurmi on a lot of allegations that are facilitating or increasing banditry in Zamfara State, as it concerns that part of Zamfara State, that is Zurmi area. Your Excellency, I was also made the chairman to investigate another sector within the central zone in Dansadau and a district head of Nasarawa Mailai. In that panel, in that investigative committee, I was the chairman of that committee. So I played a dual role, a role here as a member and the other one as. So the two committees worked tirelessly throughout the period with 3 month terms of reference within which every committee was to complete its activity. Successfully, Your Excellency, the two committees accomplished their activities, but were not chanced to formally hand over the reports to you due to so many other developments, some very positive developments in the state, which include political arrangements and realignment here and there, Your Excellency. Until now, we have this time. I want to assure you, Your Excellency, the terms of reference as declared were tenaciously and with whole high sense of responsibility investigated. So many people appeared before us, the two committees. So many testimonies were also obtained. So many oral evidences, material evidences were all produced to support our recommendations. And then, in fact, the actions were concluded with this report I want to submit before you. Our recommendations are so explicit and so glaring, and that will help the government in taking a decision. With your permission, Your Excellency, may I start handing over the report of the Zurmi Emirate for your district.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana 'yan jarida, ina mai farin cikin yi muku bayani dangane da zaman Majalisar Zartaswa ta Jihar Zamfara wadda ta yi yau ɗin nan ranar Laraba 27 ga watan 4 na shekara ta 2022. Majalisar Zartarwa ta Jihar Zamfara ta zauna inda ta yi nazari game da ɗaukar shawara tare kuma da yanke hukunci a kan rahoton kwamiti na musamman wadda ta naɗa domin ya ba ta shawara a kan rahoton da waɗansu kwamitoci guda biyu da aka naɗa a wato watannin June da July domin su duba zarge-zargen da ake ma wasu sarakuna dangane da wato sa kansu a cikin harkar ta'addanci a jihar Zamfara. Idan za ku iya tunawa, kimanin kwanaki 3 gwamnati ta karɓi rahoton waɗannan kwamitoci da aka naɗa domin su duba tare kuma da tantance ko cewar waɗannan sarakuna da ake zargi suna da hannu akan abin da ake zargin su ko kuma a'a. Bayan da gwamnati ta karɓi wannan rahoto domin tabbatar da adalci, ta sake naɗa kwamiti na tantance rahoton da waɗannan kwamitoci suka yi dangane da waɗannan zarge-zarge da aka yi. Wannan kwamiti wanda a Turanci ake kira white paper sun zauna sun yi nazarin wannan rahoto na kwamitocin nan guda biyu waɗanda aka kafa don su binciki zargin da ake ma Emiyan Zurmi Alhaji Atiku Abubakar.
Emiyan Ɗan Sadau Alhaji Hussaini Umar, da kuma wato uban ƙasar birnin Tsaba Alhaji Suleiman Ibrahim Yabe. Ɗan Yaɓe, sorry. A wannan kwamiti na white paper ya gabatar da rahotonsa ga gwamnati, wanda kuma a kan shi ne wannan majalisar zattaswa ta yi zama a yau, inda kuma ta yi nazari tare kuma da amincewa da shawarwarin da kwamitin ya bayar kamar haka. Na farko, majalisar ta amince da cewar bisa ga nauyi da kuma ainihin mahimmancin tsaro a wannan al'umma tamu, ta amince da a dakatar da ko kuma a sallami ko kuma a kori Emiyan Zurmi Alhaji Abubakar Atiku da kuma Emiyan Ɗan Sadau Alhaji Hussein Umar. Haka kuma majalisar ta amince da cewar a sauke uban ƙasar birnin Tsaba Alhaji Suleiman Ibrahim Ɗanyaɓe. Haka kuma majalisar ta amince da cewar laifin da aka kama su da shi na sayar da filayen gwamnati ba bisa kan ƙa'ida ba, da kuma ba da wasu filaye ga waɗansu jihohi, ko kuma in ce wata masarauta da ba ta jihar Zamfara ba ce, to majalisa ta amince da cewar a ƙwace dukkan waɗannan filaye a mayar da su hannun gwamnati. Waɗannan su ne shawarwarin da wannan majalisa ta cimmawa a zamanta na yau. Mun gode.